لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا yammacin Juma'a, 3 ga watan Rajab, shekara ta 1446, wanda ya yi daidai da 3 ga watan Januwari, shekara ta 2025, wadda ake ce mata sabuwar shekara ko? Idan ba a manta ba, a wancan satin da ya gabata mun tsaya ne ƙarshen aya ta 16 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Qalam. Yau insha Allah za mu dora daga kan aya ta 17. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون، فأصبحت كالصريم، فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya buga wa Qurayshawa misalin wasu al'umma don misalin ya zama daidai da irin abin da suka yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya kawo wani misali wanda zai zama darasi a gare su idan da sun yi aiki da shi ko sun ɗauke shi. Allah subhanahu wata'ala ya ce, inna balaunahu, haƙiƙa mu mun jarraba su, ai ikhtabarnahu, mun jarraba su, su Quraishawa, kama balauna ashabil janna, kamar yanda muka jarrabi mutanen wata gona, wato ma'abota wata gona, iz aqsamu, lokacin da suka yi rantsuwa, la yusrimunnaha musbihin, cewa za su je su sare, su girbe amfanin gonarsu ko su cire amfanin gonarsu da wuri, da sassafe, da asusuba, ba don komai ba, wai sai don kada su ba wa talakawa, sai don kar miskini ko fakiri ya amfana da abin da za su tsinka. Suna ganin kamar dabararsu, in sun ɗauki wani abu sun bayar, dukiyarsu ai za ta ragu. Allah ya ce wala yastasnun, ba su yi togaciya ba, kawai sun kaddara cewa za su je su yi kawai, ko Allah ya so kenan ko Allah bai so ba. Kuma ga aikin da suka yi kudirce niyyar yinsa ba aiki ne kyakkyawa ba. Saboda haka sai suka shirya cewa za su je su cire amfanin gonar tasu da sassafe kafin mutane talakawa ko mabukata su wayi gari su gani, don kada a ba su wani abu. Kuma ba su yi togaciya ba, ba su ce za su cire wani abu don taimakon miskinai ko don ba da zakka ba kawai, kuma ba su ce in Allah ya yarda ba. To ko da aikin sharri za ka yi, ka ce insha Allah. A sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya sanya gonan nan, Allah subhanahu wata'ala ya aiko mala'ika, gaba ɗaya gonan nan sai ta koma kamar duhun dare, ta yi baƙin ƙirin, kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas ya faɗa.
Imamu Suddi ya ce a ta koma nau'in hashiman tazru'u biya, ta koma wato busasshiya, irin yadda za ka ga karmami ko ciyawa lokacin rani, iska na ɗaukanta, iska na watsi da ita bayan ta bushe. Haka Allah ya mai da gona. Kawai wayar gari suka yi, Allah ya tura da wani mala'ika, gonar ta koma haka. Saboda haka a lokacin da Ubangiji ya yi haka, wa hum na'imun, suna bacci, kaga da daddare ke.
Na'am.
Su kuma sun ce da safe za su je su. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa asbahat kasari, sai gashi gonar ta wayi gari kaman wani wato abu da aka busar da shi ko aka ƙone shi yayi duhu, gonar gaba ɗaya ta kwanta, babu wani abu na amfani da za a iya samu a ciki. Fatana da musbihin, saboda haka sai suka yi kira sahi, suka kira sahi cikin dare. To gogo kana gonan nan za mu je fa yanzu ne daidai lokacin da za mu je da asuba, yadda talakawa ma ba za su gamu ba, ballantana mu fitar da zakka, ballantana mu bayar da kyauta ko mu bayar da sadaka, ko mabukaci ya samu taimako cikin abin da muka cira. Saboda haka sashi ya kira sashi da sassafe, suka tattauna, suka yi wato abin da ake ce masa annajwa, meeting cikin asuba, cikin ragowar duhun dare. Suka ce me? Anighadu ala harfikum, ku yi asubanci, ku tafi da wurwuri zuwa gonarku, in kuntum sarimin, in har kun kasance masu ƙoƙarin wato ku cire kayan amfanin gonar.
Na'am.
Fanqalaku.
فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون؟ قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce fanqalaqu, sai suka tafi, wa hum yatakhafatun, suna masu sirranta zance, ba sa son wani ya ci. Suka saci jiki, suka tattauna a ɓoye don su je su ciyar abin da yake cikin wannan gona. Har suna faɗin cewa Allah ya dukhulanna hal yawma alaikum miskin, lallai a yau kar ku yadda wani mabukaci miskini ya shigo gurinku, ballantana ku ɗauki wani abu daga cikin kayan amfanin gonar ku bashi. Suna umarni da ruwa kenan ko? Alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa Bil bukhl.
bil bukhl.
Suna rowa kuma suna umartar mutane da su ma su zama marowata. Saboda haka abin da suke faɗa kenan, ai yaqulu ba'dhum li ba'dhin, sahinsu suna gaya wa sashi cewa la tamakkinu al-yawma faqira, a yau kar ku yadda ku bawa, ku yadda da wani mabukaci ya dukulu alaiha, ya shiga cikin gonan nan taku, ballantana ku san masa wani abu. To an je an tsinka bai sani ba, kaga ai ba dama a bashi wani abu. Saboda haka suka kulle wannan a cikin ransu, suka kudirce wannan a cikin zuciyarsu. Allah madaukakin sarki ya ce wa ghadaw ala hardin qadirin, suka yi asubanci, suka tafi zuwa ga wannan gonar tasu cikin ƙarfin gwiwa, ai kuwatin wa shidda, suka tafi cikin jin ƙarfi, ai amfanin gona yana nan, yanzu zuwa za a yi kawai a tsinta da ƙwarin gwiwa.
Ba su san Allah maɗaukakin sarki tuni ya gama da wannan gona ba.
Falamma
Cewa wato ga ƙarfin gwiwa, kuma suna ganin cewa ƙadiri suna da iko akan wannan gona, da haka abin da ke cikin gona za su je su same shi. Falan mara auha, yayin da suka je suka ga gonar, qalu, sai suka ce inna la dallun, kai lalle kan mu mun bata, mun bace wa hanya, anya ku nan ne hanyar gonar, kai ba gonar bace wannan. Tunda dai sun san gonar su da amfani da kaza, a jiya ma sun je gonar, yanzu da suka zo suka ganta gaba ɗaya ta ƙone, gonar ta bushe. Sai suka ce ayya, mun ɓacewa hanya ne, a ba hanyar gonar muka biyo ba, nan ba ita ce gonar. Saboda me? Saboda rikicewa, dan sun san gonar su jiya ba haka take ba. Bal nahnu mahrumun. Daga ƙarshe suka ce kai bari, abun ai ba haka yake ba, mu dai an haramta mana abin da yake cikin gonar nan, Allah ne subhanahu wataala ya jarrabe mu ya ƙone ta. Shikenan, gona ta riga ta ƙone, amma su da a ganin su ko hanya suka bacewa. Shine Abdullahi dan Abbas yake cewa abin da suka ce ai salakna ilaiha ghayra tariq tariqiha, wato mun kama hanya ne wacce ba hanyar gonar, da haka wannan ba gonar mu bace. Amma daga ƙarshe sai suka tabbatarwa da kansu cewa lallai ita ce wannan gonar, ai Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da ita ne, ya hana su samun rabo da yake ciki. La hazza lana wala nasib, ba mu da rabo, ba mu da komai a gonar, Allah ne ya jarrabe mu da wani. Qala awsatuhum, to sai wato wanda yake dan tsaka tsakiya a cikin su, wato wanda yake da ragowar tuna Allah ko imani, sai ya ce da su alam aqul lakum laula tusabbihun, ba na gaya muku ba, me ya hana ku ku tsarkake Allah? An gane ko? Imam Suddi ya ce a mai ya hana ku an tastaghfirullah, ku nemi gafara Allah? Me ya hana ku nemi gafara Allah da kuka tabbatar laifi kuka yi, kuskure kuka yi? To da kun nemi gafara Allah, da kun nemi gafara Allah subhanahu wataala, ada ya yafe muku. Wasu malaman suka ce a ma'anarsa shine laula tastasnun, me ya hana ku ba ku yi istisna'i kun yi togaciya ba, kun ce lallai gobe da safe zab asusuba za mu fita mu je mu yanke amfanin gonanmu ko mu girbe amfanin gonanmu ba tare da kowa ya sani ba, insha Allah. Duk da ruwa za su yi ko? To me yana ku nemi gafara Allah, ku tsarkake Allah subhanahu wataala? Qalu, sai suka ce subhana rabbina, tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu, inna kunna zalimin, haƙiƙa mu mun kasance waɗanda suka zalunci kansu, mun zalunci kanmu wajen wannan abu da muka aikata. Fa aqbala ba'dhum ala ba'd.
فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها، إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Allah madaukakin sarki ya ce fa aqbala ba'dhum ala ba'd yatalawamun, sai sashi suka fuskanci sashi suna zargin juna. Ka san idan kuka shirya wani abu wanda yake mara kyau, ƙarshe kuma ba ku yi nasara ba, to sai kowa ya kama zargin kowa. Kai ba kai ka ba mu shawara ba, to kai kuma ba kai ka yadda da shawara ba. Sai zargin juna.
Suna zargin junansu, ai yalumu ba'dhum ba'dha, sashi na zargin sashi, alama kanu asarru, akan abin da suka je suka ɓoye ko suka kudirce, min naf'il min mana'il masakin, akan cewa ba za su ba miskinai kayan su ba. Sai suka zo suna dana sani, suna ina ma ba su haka ba, kuma suna zargi a junansu. Qalu, suka ce, ya wailana inna kunna taghin, suka ce ya kai cansu, ya kai canmu, lallai mun kasance masu ƙetare haddi dangane da dokokin Allah. Mun kauce wa dokar Allah, mun keta haddin Allah subhanahu wata'ala da dokarsa, shi sa Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe mu da wannan. Asa rabbu, da sannu Ubangijinmu, an yubdilana khairan minha, zai canja mana da mafi alkhairi da ita wannan gona wacce muka rasa. Inna ila rabbina ragibun, lallai mu izuwa ga Ubangijinmu muke nema, izuwa ga Ubangiji muke kwaɗayi ya ba mu ko ya canja mana wani abu wanda yake shine mafi alkhairi. To da Allah subhanahu wata'ala ya kawo ga ƙarshen wannan, to sai ibada darasi. Allah ya ce kazalikal azab, kamar haka azaba take, irin haka wannan irin nau'in azaba haka take. Wala azabul akhirah, lallai kuma azaban lahira, akbar, ita ce mafi girma, law kanu ya'lamun, da sun sani. To shine malamai suka ce ita wannan kissa Allah ya buga misali ne ga Qurayshawa da ita, waɗanda aka wannan abu ya faru a gare su. Malamai sun yi saɓani, waɗannan su ce wasu mutane ne da suka zo wato daga cikin Banu Isra'ila, wasu ce abin da ya faru ne kafin zuwan wato Annabi Isa. Haka dai suke ta faɗa ba tare da kawo wani dalili da yake tabbatar da haka. Amma dai shi dai Allah ya buga misalin ne, abin ya faru sai ya buga misali irin misalin waɗancan mutanen. To Ƙuraishawa irin wannan halin su ma za su samu kansu a ciki idan ba su bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da saƙon da izo na gaskiya ba, za su yi irin abin da waɗancan mutanen suka yi. Mutane su Ƙuraishawa a cikinsu Allah ya tashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, misalin da ake buga musu ke. Suka ƙi karɓarsa, suka ƙi yadda da shi, da yawansu ba su karɓi musulunci ba, suka rinka adawa da shi, suna yaƙarsa. Duk da alkhairi ne, wasu sun tabbatar da abin da yake kira kai gaskiya ne kuma alkhairi, amma suka yi ta rigima da wannan abu. To daga ƙarshe suka zo suka yi hasara. Wasu mutanen daban, al'ansar, suka tarairayi Annabi, suka kai shi garinsu, suka kyautata masa sama da irin damar da yake da ita ma a Makka, suka taimake shi, suka samu alkhairin da yake ɗauke da shi bayan waɗancan sun kori alkhairin daga garinsu. Suka zauna tare da shi, suka tallafa masa, suka samu duk wani alkhairi na duniya da na lahira. Zaman Annabi a garin Madina bayan hijira ya sa wasu daga cikin kafiran Makka kuma da suka kori Annabi sallallahu alaihi wasallama a yaƙin Badar aka kashe su, musamman manya-manyan su. A nan aka kashe su, aka kaskantar da su. To kuma azaba da za su tara a lahira ta fi wannan. Da sun ba Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun yi amfani da saƙon da yake ɗauke da shi, sun yi masa biyayya, alkhairin da ya taso a cikinsu suka ƙi karɓa. To daga baya kuma sai su zo su yi nadama, wanda a lokacin da za su yi nadaman nan, nadamar ba za ta yi amfani ba. Shi sa bayan an watsa su a cikin kururumar rijiya, Annabi ya zo ya leƙa cikin rijiyar ya kira su, ya Utuba bin Rabi'a, ya Shaiba bin Rabi'a, ya kira su, ya ce hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan? Shin kun samu abin da Ubangijinku ya muku alƙawari gaskiya ne? Shiru, ba su amsa ba, don sun riga sun mutu. Sai na Umar ya ce ai su matattu ne, ba za su ji ba. Annabi ya ce ma antum bi asma'i minhu, kuma ba ku bi su ji ba.
Yanzu Allah ya ji yadda su magana ta, sai dai ba za su iya ba da amsa. Saboda haka ƙasƙanci da suka tsinci kansu a ciki ya faru ne sanadiyar ƙin karɓar gaskiya, ƙin yin aiki da dokar Allah subhanahu wata'ala. To kaga azabar kuma da za su tara a lahira, to ta fi wannan. Don wannan azabar ta duniya ce, an sassara su, an kashe su a gaban mutanensu waɗanda suke ganin cewa suna da izza a ciki, su suke da iko. A cikin taron yawan da suke ganin sun fi sahabbai yawa, a cikin yawan adadin mutanen da suke ganin in suka dirawa sahabbai za su iya gama da su, sannan ga sahabban suna cikin wato ƙasƙanci na rashin yawa, ƙasƙanci na rashin mallakar dukiya da kayan yaƙi, don adadin raƙuma da suka taho da su yaƙin ya fi adadin sahabban da suka fito yaƙi. Amma Allah subhanahu wataala ya nuna musu cewa shine mai iko akan komai. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah. Sai ga sun yi nasara akan waɗannan kafirai, kuma an kaskantar da duk wasu shika-shikan kafirci a wannan ranar aka kashe su. Su Abu Lahab duk anan aka kashe su, kuma aka jefar da gawarsu inda ake jefar da gawar jaki da mushe, aka watsa su a kurirrimar rijiya a filin Badar. Har Hassan bin Sabit ya wasu baituka ko? To saboda haka wannan misali ne da Ubangiji subhanahu wata'ala ya buga, kuma ya tabbatar da cewa azabar lahira idan mutum ya ji gaskiya ya ƙi karɓa, to ita ce mafi tsanani, ita ce mafi girma. Amma idan mutane sun kasance sun sani, in ba su sani ba ba sai su ci gaba da tafiya a haka. Sai Allah madaukakin sarki bayan yayi wato tarhibi, ya tsoratar, sai kuma ya biyo bayansa da at-targhib, shine kwadaitarwa ga waɗanda kuma suka ba Allah. Sai Allah madaukakin sarki ya ce:
إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون أم لكم كتاب فيه تدرسون إن لكم فيه لما تخيرون أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون سلهم أيهم بذلك زعيم أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Inna lil muttaqina, haƙiƙa tabbas dangane da waɗanda suke masu tsoron Allah, masu taƙawa, inda rabbihim, a wurin Ubangijinsu, jannatin na'im, suna da aljannatai na ni'ima, aljanna wacce take ma'abociyar ni'ima, aljannatai wanda Allah subhanahu wata'ala ya tanadin musu, wanda cike cike da dukkan wani abu da ɗan adam zai iya riyawa da wanda ba zai iya riyawa ba cewa ni'ima ce. Isa ita aljanna in an ce ni'ima, kaga kowa akwai abin da zai tuna a cikin zuciyarsa cewa shine ni'ima, ko ba haka ba?
Haka yake.
Tunda abin da wane yake so ba shi wane Yake so.
yake so.
To a aljanna duk abin da ɗan adam yake so kuma shi zai samu. Shine Allah subhanahu wataala ya ce: afa naj'alul muslimina kal mujrimin. Allah ya ce yanzu ma sanya su zama daidai da waɗanda suke musulmi, sun miƙa wuyansu zuwa ga Allah, dokar Allah suke bi, su zama daidai da waɗanda suke kafirai mujrimai wanda suka kangare wa Allah? Da musulmi da kafirai za su zama daidai?
A'a, ba su.
To ina equality da ake faɗa? Akwai abin da ake faɗa yanzu a duniya ko? A ce akwai equality, daidaito.
Daidaito. Sai ga musulmi yana cewa wai ai da musulmin da wanda ba musulmin ba wai duk ɗaya ne a gunsa. Wanda ya ɗauki cewa da musulmi da wanda ba musulmi ba duk ɗaya ne, me hukuncinsa? Me hukuncinsa?
Ya ƙaryata Allah.
Ya ƙaryata me? Ƙur'ani. Da haka ba ɗaya ba ne. Aminu Kano ma ya faɗa ko, ya ce Najeriya ƙasa me?
Ɗaya.
Ɗaya ce, amma kuma kowa ya san gidan wa?
Ubansa.
Ba san gidan ubansa. Ba yadda za a yi ka kwatanta musulmi ka kwatanta yi da kafir. Ba yadda za a yi musulmi ya zama daidai da kafir, domin duk abin da za ka faɗa akan musulmi bai kai abin da kafiri ya yi ba. Domin ƙarshen mutunci shine wanda ya halicce ka, ya sanya ma idanu, ya sanya ma hanci da kunne, yake baka kake ci kake sha daga arzikinsa, komai da rayuwarka gaba ɗaya a hannunsa take. Sai ka ce a kai ba shi ya halicce ka ba, kai free thinker ne, ba shi ya yi ka ba. Sannan kuma ka ce ba za ka ma bauta masa ba, kai hasali ma ba ka yadda da akwai shi ba. Idan Allah kai ka ƙera abu da hannunka, ka yi shi, ka kawo shi gidanka, ƙaddara yana da rai ce a shi kwata-kwata bai san ka ba, kai ba kai kai shi ba, da Allah kai ne me za ka yi? Kakkariya ne baka fatattaka ka zubar. Amma Allah ya haƙuri, duk abin da suka faɗa Allah yana kallon su kawai ya ƙyale su. Mutum ya zo ya ce ba Allah, wanda faɗar ma da i ce ba Allah ɗin, harshen da yi amfani da shi wajen faɗar ba Allah ma ba shi ya yi ba, Allah ne ya samun mar da shi. Amma kuma wai ka ji abin da yake faɗa. Yasa da musulmi da arna ba su zama ɗaya ba. Duk lalacewar musulmi, in dai yana kan musuluncin ba sauka yi ba, to ba zai zama ɗaya da arne ba. Sai dai a iya samu a wata ɗabi'arsa da wani halinsa na mugunta ya fi arne mugunta. Wannan ƙwaya a bayyane yake ko? In ka ɗauki misali kawai kalli Najeriya, abinda wanda suke da'awar musulmi ne kuma jagororin musulmi ne suke yi, ko arna waɗanda suke Turai ba sa yi. Yanzu akwai baturen da zai kwashe dukiyarsa daga ƙasarsa ta Turai ya ɗiba ya kai wata ƙasar ta Afirka ko wata ƙasar da ba ƙasarsa ba, ya ƙyale mutanensa da yunwa? Yanzu akwai baturen da zai yadda ka sa mata takunkumi akan ya karya kuɗin ƙasarsa don mutanensa su shiga wahala, shi kuma ya ji daɗi? Don Allah akwai? Yanzu Turawa suna yarda da wannan? Yanzu bature zai yadda a rinka kashe mutanensa don kawai i samu kuɗi kawai, ƙasar ta lalace, a kasa samun zaman lafiya, kawai don ya burge wani daban, ilalata gidansa, iruguza gidansa? Wannan ai kaga hauka ne. Ba wanda zai wannan sai wanda yake da matsala. In ka tayi fassara musulmin da yake da irin waɗannan ɗabi'a, wallahi za ka fassara shi da ya fi dabba ma dabbanci. Don dabba idan ta ga gazo za ta kama ɗanta sai yadda ne. To amma ita da kanta wanda take kashe 'ya'yanta, shegiyar uwa. Shegiyar uwa kenan mai kashe 'ya'yanta. Ba jam'iyya ba ce, duk jam'iyyun babu wanda babu wannan. Kuma wacce ce bata gwada ba an gani. Demokradiyya dama na sha maimaita na ce ƙarya ce, kuma wallahi ba ta taɓa warware mana matsalolinmu. In ma ka sa a ranka ma ka ga ganin wai demokradiyya za ta warware maka matsala, to ka cire. Shi musulmi abin da zai sa ya samu kwanciyar hankali da jin daɗi musulunci. Har wanda ba musulmi ba musulunci ne zai sa ya ji daɗi. Amma duk wannan ƙarya ta demokradiyya ina take? Ai kaga wasu ƙasashen sun gano demokradiyyar ƙarya ce. Dama addinai ne guda biyu a duniya aka ƙirƙire su, ko dai 'yan communist ko kuma 'yan democracy. To democracy din Ita su suka fi ƙarfi kuma suka fi ƙoƙarin yaɗa ta, wanda su Amerika, su Faransa, su Ingila suke ta campaign ɗinta. Ya za a yi ta kowace ƙasa a tabbatar democracy suke, ba maganar wani addini ko na musulunci, babu maganar kai wani abu in ba demokradiyya ba. Duk ƙasar da ba ta demokradiyya to wai azzalima ce, ba ta adalci. To sai suke ta ƙoƙarin duk ƙasar da ta ƙin democracy, mulkin ta soja ne zo yake, autocracy ne, to za su ruguza ƙasar, sai lallai lallai an yi mulkin farar hula. To haka suke ta yi, sun ɗau shekara da shekaru. To kowane abu yana da lokacinsa, kowane abu yana da ajalinsa. Ba ƙasashen da suka fi damuwa da sai sun yi democracy irin ƙasashen Afirka. Akwai wani professor a America da kansa ya fito yake faɗa, yake cewa abin ɗalibai bai yake gaya cewa abin da ya sa suka hana ƙasashen Afirka su zauna lafiya, in suka zauna lafiya to mu kuma mu ne za mu shiga masifa. Da haka dole su ƙirƙirar muku Boko Haram, dole a ƙirƙiri kidnapping, dole a ƙirƙirar muku yaƙe-yaƙe, a ce sai an yi democracy, wasu ce ba sa so. Kuma democracy ɗin da suke cewa sai an yi, suna zaɓar waɗanda suka san lalatattu ne a cikin ku su zama su naɗa su a matsayin su ne shugabannin ƙasar, waɗanda da su kawai suka yadda iya buƙatar su za su rinka biya musu. In ya so ku kuma duk halin da za ku shiga ku shiga. Haka za su, kuma haka suke yi. To wani ƙasashe na Afirka ya suka ga cewa sun gaji da wannan democracy ne, musamman ma waɗanda suke renon Faransa, don ba waɗanda aka mayar baya irin waɗannan ƙasashen. Don Faransa ita kamar kaska take, in ta makale maka ala ba ta rabu da kai ba, ko kai ko ita ko kai. So da haka suka balle, suka ce ba su yi demokradiyya ba. Soja ya ƙwace ƙasa saboda demokradiyya ta kasa warware musu matsaloli. Kullum fitintunu ga talauci, kamar ka ce ta ala ya ce labbaika. Suka rushe gwamnatin. Wannan ƙasa suka yi, Burkina Faso ta yi, Mali ta yi, Nijar ta yi. Ita kuma dama Chadi dama a wannan rigimar take. Su ma kuma yanzu suka ce sun daina alaƙa ta tsaro da ta soja da ita ƙasar Faransa, suka kore ta. Mu kuma shugaban Najeriya da ba mu da alaƙa da ita je ɗauko ta ya kawo mana. Kuma gashi nan waɗannan ƙasashen ɗin da suka kori mulkin zalunci na haɗa kai da Turawa da sunan democracy, gashi nan sun so mu samun abubuwa na ci gaba. Saboda haka ƙa'ida ta Allah, musulmi ba ɗaya yake da kafiri ba. Idan kafiri ya yi wani abu matsalarsa ta warware, to musulmi kada ya taɓa zaton cewa in ya yi wannan abun zai warware masa matsalarsa. In demokrasi ta yi aiki a wasu ƙasashe, to kai ƙasar da kake ka ce ita ma za ta yi aiki a nan kuma ka samu biyan buƙata, wallahi wannan mustahili ne, kama kore wannan abun daga cikin zuciyarka. Saboda haka da kafiri da musulmi ba ɗaya suke ba. Allah ya ce ba ɗaya suke ba. Allah ya ce malakum kaifa tahkumun, me ke gare ku ne, wanne irin hukunci kuke yi da za ku daidaita kafiri da musulmi? Me ke damun ku? Kalau kuke kuwa? Wane irin hukunci ne wannan a ce da wanda ya yarda da Allah da wanda bai yarda da Allah ba za su zama ɗaya? Am lakum kitabun fihi tadrusun, ko kuna da wani littafi ne wanda a cikinsa kuke koyo, kuke mudarasar irin wannan abin da kuke aikata? Akwai wani littafi da ya bayani akan cewa abin da kuke yi shine daidai? Domin mudarasa shine koyon wani abu cikin littafi, cikin abin da kake karantawa. Ka koyi wani abu, saƙon da yake ɗauke da shi, shi wannan littafin da kake karantawa, to ka ɗauki wannan saƙon kai aiki da shi, shine mudarasa. Ka fahimce shi kuma ka sanya shi a cikin aiki. Shi sa Allah ya ce ai ma kana li basharin ko?
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
Kun gano mahallin shahid ko? Bayan da za a yi mutum Allah ya bashi littafi, Allah ya bashi annabta, sannan ya ce da mutane ku zama bayina. Ai bai kamata ma ga mutum ya yi haka ba, bai dace ga mutum ya yi haka ba. Sai dai abin da zai gaya mutane, ku zama waɗanda kuke mutane ne wanda kuke koyan abu da kaɗan da kaɗan, ko daga na ƙasa-ƙasa zuwa na sama. Sannan kuma ku zama wanda kuke yin aiki da abin da kuke mudarasarsa, kuke koya a cikin abin da kuka karanta. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala a bisa tsarinsa yana yin tambaya, ko da kuwa wanda aka tambaya bai da amsa ko bai ba da amsa, amma wannan tambayar ta shiga cikin ransa. Kuna da wani littafi ne wanda kuke mudarasar abin da kuke aikatawa, munanan ayyukanku da kuke yi? Inna lakum fihi lama takhayyarun, lallai ku kuna da wani abu ne a cikinsa wanda kuke da shi na zaɓi, ku zaɓi abun da kuke ganin ya dace. Allah ya faɗi doka, kai ka faɗi taka, ka zaɓi taka, ka ƙyalata Allah. Kana da wani hujja akan zaɓinka shine daidai, abin da Allah ya zaɓa maka ba daidai ba ne? Kana da wani dalili akan haka? Am lakum aymanu, ko kuna da wani alƙawari ne da kuka yi ga Allah subhanahu wataala alaina? Allah ya ce a gare mu da kuka yi, kuna da wani alƙawari da muka yi muku, kuke da shi a tare da mu, balighatun ila yawmil qiyama, wanda yake zai kai har zuwa ranar tashin alkiyama, wanda alƙawari ne wanda yake tabbatacce. Inna lakum lama tahkumun, wanda inna lakum lama tahkumun ko wanda wannan alƙawarin ina gare ku, kuke yin hukunci da shi, kuke tafiya a kansa. Shin kuna da wannan dalilin da wannan hujja? Ko da ba su ba da amsa ba, ba su kuma da amsar wannan tambayoyi. Sai Allah madaukakin sarki ya ce salhum, annabi tambaye su, tambaye su, ayyuhum bi zalika za'i, wanne ne daga cikin waɗannan abubuwan wanda aka yi musu lamuni da shi suke da iko a kansa, wanne ne a ciki? Am lahum shuraka, ka karanta ko?
Na'am.
Am lahum shuraka, ko kuma suna da wasu ababan tarayya ne koma bayan Allah kenan, wanda yake su ne suke kawo musu hukunce-hukunce, su suke ba su umarni, su suke musu hani. Falyatu bi shuraka'ihim, to in sun ga in sun isa su zo da waɗannan ababen shirkar tasu, su ba da shaida akan abin da suke faɗa ɗin, in kanu sadiqin, in har sun kasance su masu gaskiya ne.
Na'am.
Wanda kuma duk ba su da shi. Duk wanda ya kaucewa gaskiya daga Allah, ya ƙi bin hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to bai zai iya kawo maka wata hujja ko wani dalili ba wanda zai iya zama karɓaɓɓe akan abin da yake aikatawa.
Sallallahu alaihi Na'am.
Ba shi da hujja, ba shi da dalili, da ka yake yi. Shi sa wasu sai ka ji sun ce ai inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala asarihim Muqtadun.
muqtadun.
Ai mun samu iyayenmu ne akan wannan hanya, kuma mu ma akan tabarkin su ne muke koyi, a haka za mu tafi. Abinda iyayenka suka yi da za a ce kuma ba kyau, to in ba kyau iyayenka sa yi, to kenan kana nufin ku ce iyayenmu da ƴan wuta ne? A duk wanda ya saba wa Allah sai wani ya ce ɗan wuta ne? Wai so yake ai kai ka faɗa, yace ya zai ka gani ya ce iyayensa ma ƴan wuta ne, ya ce iyayenmu ma ƴan wuta ne. Duk wanda ya saba wa Allah babu wani bambanci, na da ne ko na yanzu ko na gobe, ikibin Allah ya bi wata hanyar da ba ta Allah ba, To ya ɓata kuma wuta zai shiga. Kaga ba a ce wane ba, ba a ce wane ba, a wata riga ce kawai ɗinkakkiya, kuma za ta yi wa kowa daidai in ya sa. Allah ya kiyaye.
Amin.
An ce lokaci yayi, abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, kuskuren da na yi saboda ƙarancin sani.